أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام الحاج إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Bayan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da kasancewa wannan lokaci da safiyan yau. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da rahamarsa da dacewa cikin da abin da muke, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da muna cikin ni'ima yanzu haka, ruwa ne yake ta sauka mana, mun gode Allah, alhamdulillah. Wannan wani takaitaccen saƙo ne wanda nake so zan yi shi a gurguje. Raddi ne, bayan raddi kuma nasiha ce ga wanda yake ganin zai iya ɗaukanta a mazaunin nasiha daga cikin su mutanen namu Wahabiyawa, a wanda kullum muna gaya musu yanayin da suke fahimtan addini da yadda suka ɗauki addini da irin salo da usulubin da suke bi. Babu randa jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmai za su zauna lafiya, za a daina hargitsi, za a daina wato kyaran juna, sai ran da suka bar wannan usulubin nasu. Amma sun ci gaba da irin wannan usulubin nasu, to ba nan ba zaman lafiya tsakanin musulmi har abada. In dai Wahabiya tana nan da irin wannan abin nasu, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zaman lafiya tsakanin musulmai. Zaman lafiya mu ma cire rai kawai, kai dai kai addu'a Allah ya kuɓutar da kai, da kai maybe da iyalanka da wasu, Allah ya kuɓutar da ku. Amma Wahabiya suna nan suna irin wannan usulubin nasu, suna irin wannan tashanci da suke yi da sunan karatu, ba ran da za a zauna a cikin musulmai lafiya. Dole a ci gaba da samun 'yan ta'adda masu dasa bama bamai da kashe mutane da ɗana musu bom da yanke musu kai. In dai usulubin Wahabiyan nan yana nan, wallahi tallahi an ci gaba da samu. Dole a samu rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali da musiba da bala'i yayi ta faruwa kenan in dai wannan usulubin na Wahabiya yana nan. Ku bar mutane su yi abin da suka gane addini. Ba wanda Allah ya sharɗanta masa ya ce sai ya bi Ibn. Ba mu gane mu bi Ibn Taymiyya ba, ba mu gane mu riƙe wani mutum wai dan Abdul Wahabi ba, ba mu gane mu riƙe wani Bin Bazu ko Usaiminu ba. Waɗannan tarukucan malaman naku, ku kuka yadda da su, ku kuka gane su, ku kuka fahimce su, abin da suka gaya muku ka ɗauka shine addini. Labas, ku je ku riƙe. Amma ni ban fahimci in riƙe Ibn Taymiyya a mazaunin jagora ba, ban fahimci dukkan duniya ba su fahimci su riƙe dan Abdul Wahabi ko wani Bimbazu ko wani Usaiminu ba wanda ya fahimce su a mazaunin addini. Ku da kuka gamsu da su da fatoyinsu, ku yi wa ku da jama'an ku da kuka gamsu da su, ku yi musu hukunci. Ku bar mu mu riƙe abin da muka gane. Amma kowane dolo ya taso kawai sai ka gan shi ya zo da dogon gemunsa kawai yana ma mutane, wani ma ba gemun, wani da tsangalallen wandonsa, ku zo kuna ta kafir da mutane da mushirkantar da mutane da magana cikin jahilci. Wanda abin da zai baku mamaki, maganar da zan sa muku yanzu na wani yaro daga cikin yaransu a Kano, yana magana wai akan ziyaran kabari. Wannan abu da takaici yake. Gaba ɗaya zaka gane ɗayan biyu ne: in ma dai jahilai ne, musamman wahabiyan Najeriya, in ma dai jahilai ne munafukai wanda ba su san gidansu ba, ba su san su waye malamansu ba, suka fito suna magana da sunan malinta. In ma kuma in ba jahilai ba ne, tatattun munafukai ne, sun sani suka ɓoye, amma ƙiyayyar ɗariƙa abun ko da yana cikin gidansu, ko da yana cikin littafinsu, ko da malamansu sun aikata sun faɗa, in dai 'yan ɗariƙa ne za su yi, to sai sun kai wa abun hari. To wannan wani irin musiba ne, ya zama na ƙiyayyarka da 'yan ɗariƙa, ga abu a littafinka, gashi a cikin gidanka, gashi malamanka sun aikata, amma ƙiyayyarka da 'yan ɗariƙa ya sa kana kai 'yan ɗariƙa hari. To wannan irin son zuciya ne. Kuma wai wanda ya zo ya maki a nan gurin su sunansa malami. Magana ce gashi zan danna muku daga cikin irin yaransu da suke sa su akan mimbari wai da sunan malamai. Bari ku ji, za ku ji maganar sa yanzu. Za mu danna, yana magana wai ana kai kabarin Shehu Tijjani ziyara.
Ya yi huɗu ba ana kai kaza kaza. To kaga irin wannan son zuciya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana magani. Gashi za mu danna shi, za mu bashi ansa ɗaya bayan ɗaya insha Allah, a taƙaice kuma ba tare da mun ja dogon bayani ba. A fara sauraron sa.
Sauransu. Ya turo min masallacin Shehu Tijjani da yake Maroko a yanzu, yanzu a wayata akwai shi. Yadda kaga designing ɗin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kabarin Shehu Tijjanin tsirara, ga mutane suna sallah a wajen. Wallahi ya nuno min gashi ina kallo na gani, ina da shi yanzu a wayata. Yadda zaka gane sunna hantsi ka gidan kowa, har a gindin kabarin Shehu Tijjani muna da wakilai, kuma Allah ya girke su, ba mu muka tura su ba. Su je da nufin su yi bautar ko su yi abubuwa na shirkar da ake yi, amma a wajen Allah ya shiryar da bayansa, su zamo shaidu na ganin ido, su zo suna gaya wa mutane, duk dan Allah ya tsayewa da mutane hujja, duk dan Allah ya tsayewa da mutane hujja. Ni lokacin da ne huɗu ba ta ko ne karatu na, wallahi ban san abin akwai ba, ban gani ba, amma na yi ba da dadewa ba, wallahi ya kira ni ya ce na ji huɗu baka ta wannan satin, kuma ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma na zo wajen nan ne don yin ibada irin ibadar da muke yi din, abin da duk ka faɗa a huɗu ba na ji, kuma wallahi ana yi, kuma zan yo maka bidiyo in turo ma ka gani. Na ce yo ka turo min dan in daɗa samun yaƙini akan abin da na faɗa. To irin waɗannan kaburburan haramun ne a kai musu ziyara a yau, saboda wasu sun mai da su gumaka suna bauta a wajen. Dan in ka je ka yi tarayya da su a me? A girmama wannan abun, ko da kai ba da niyyar bautar ka je ba. Shine abin da addini yake koyarwa, shine abin da manzo Allah yake haska mana. Waje in ana bautar gumaka ko ana bautar wani Allah, ko da kyakkyawan niyya kai ba za ka je ba, haramun ne. Irin makabartun da muke gani yau a cikin garuruwanmu, makabartar shehuwa ne ana kai masa ziyara, makabartar waliwa ne ana zuwa a ɗebo ƙasar kabarin. To kai ko da sunan ziyara irin ta musulunci ba za ka je ba. Saboda me? Saboda yanzu shi wannan shehin ko waliyin gunki aka ɗauke shi, irin abin da ake wa gumaka ake masa. Ya danganta inda izininsa shi ya koyar, to a lahira zai ɗauki zunubin abin da ya koya wa mutane na sharri. In kuma ba ruwansa irin Annabi Isa da aka yi masa ba da izininsa ba, to a ranar lahira Allah zai tsare su, ya musu hisabi, ya wanke shi, su kuma ya kama su. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. Allah zai tsayar da Kiristoci, ya tsayar da Annabi Isa, ya ce kai ka sa su ma, domin Allah hakamun ne adalun, mai hukunci ne da adalci. Shi mai hukunci da adalci baya gina hukunci akan saninsa, sai dai akan me? Hujja da dalili. Yadda za ku gane wannan shine, yanzu da a ce a masallacin nan da muke zaune akwai alkali George alkali.
So kusan, afwan, kusan a abin da yake so ya faɗa kenan, wanda na sa an saurare shi an ji me ya faɗa. To wannan bawan Allah ɗaya ne daga cikin yara da salafiya suke yara musu mimbari wai a mazaunin malamai daga cikin yaransu. To ala ayi halin, Allahu akbar, law sakatal jahilu la zalal khilaf, da jahili yayi shiru bai yi magana ba, da duk saɓani ya gushe. Yau da shirinsa yayi ya je karantar da a irin kitabun tauhidinsu, irin tauhidinsu da can wanda suka sani, suka yi shiru ya faɗi abin da ya sani, da duk ba tsaya ana wannan cece kucen ba. To amma matsalar shi ne yanzu abin da za mu haska muku bai fasan gidansa ba, sai yasa tare da irin yanda nake wato ganin Ibnu Taymiyya a mazaunin banza wofi, ban ɗauke shi a komai ba, amma akwai adalci kuma da nake wa Ibnu Taymiyya, shine me? Wallahi tallahi ba ƙaramin rashin adalci ba ne yau irin waɗannan jahilan ka danganta su da Ibnu Taymiyya. Wallahi ka zalunci Ibnu Taymiyya. Abun kunya ne salafiyar yau, duk da nake ɗaukan Ibnu Taymiyya yana kallon shi a mazaunin shirme kawai. Wallahi salafiyar yau ka jingina su da Ibnu Taymiyya, wallahi an hayanci Ibnu Taymiyya, saboda su nasu ya wuce jahilci, hauka ne madaratta. Alal aƙalli wannan da yana karanta littattafan gidansu da bai zo yana wannan yarintan ba, alal aƙalli da bai zo yana wannan karatun ba. Abu na farko.
Wai shin wane ne ya ce idan ka je jikin kabari ka tsaya ka yi addu'a ko ka yi sallah a jiki ka zamanto mushriki? Da fa wannan yau duk musulman duniya sun zama mushrikai, dukka karankaf, baka bar ko ɗaya ba, kowa mushriki ne. Saboda in dai ya je masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi sallah, manzo Allah kuma masallacinsa yana cikin kabari. Yau ba ma masallacin manzo Allah ba, mu ajiye sayyiduna Rasulullahi a gefe a mazauninsa na shugaba, ko ma ka zaga gefen masallacin manzo Allah ka je ka gani baqi'a yau ta shiga cikin masallaci, ana sallah ana fuskantar makabartar baqi'a, makabartar Madina gaba ɗaya ana kallanta, ta shiga cikin masallaci. In za ka yi sallah sai ka juya ka kalli baqi'a saboda tana gaba. Ya jama'ar annabi, ya zama da irin wannan wauta wai mutane sun je kabarin Shehu Tijjani sun yi sallah a gurin sun yi addu'a, shikenan daga mutum ya je ya yi addu'a a jikin kabari ko ya yi sallah a wajen shikenan ya bauta wa mai kabari. A wani karatu aka taba samun wannan in banda salafiyanci? A ina aka taba samun wannan abin in banda musiba irin na wahabiyawa? Kuma gashi a cikin littattafanku, littattafan gidanku an samu an yi abin da mafi muni ba ku taɓa fitowa, kuma littattafan kullum buga su ake, ana yaɗawa ana sayarwa, ba ku taɓa fitowa kun ce shirka ba ne, ba ku taɓa fitowa kun kafirta wanda suka yi ko kun kafirta shi Ibnu Taymiyya da aka yi wa ba. To irin wannan jahilci ina zai kai mutane? A fito a faɗi gaskiya ma mutum ka fito ka faɗi magana ta Allah, ka buɗe littafi ka karanta, amma ka ga wani bawahabi ya shirge gemunsa ya ɗaga wando ya zo yana nuna mutane ka zagi malaman sunna, ka zagi ka wannan musiba. Ka faɗi gaskiya, ga littafi ka buɗe ka karanta, ba a ce ba littafin ba, ba a ce baka iya karantawa ba, an san ka iya, ba a ce ba gurin ba, an san ka faɗi daidai, amma ga mutum ya cika gemu ya zo kawai shi kar a yi magana. To ku ji da kyau, duniya ta gane, idan ka ji ba wahabiye yana ce maka ba a ziyartar kabarin, kar ka je kabarin Shehu wani, na rantse muku da girman Allah, kasaman bi rabbil izzati wal jabaruti wal jalali, na rantse da zatin Allah, na rantse muku da Allah, ƙarya suke, ba shehunan ba ne target ɗinsu, annabi ne. So suke su hana ziyaran manzon Allah, sai su ce kar ka ziyarci Shehu Tijjani, kar ka ziyarci Shehu Ibrahim, kar ka ziyarci wane ne, kar ka ziyarci Sidi Abdulkadir, annabi suke so su hana. Domin dalili, ai mun ga wannan malaman su, mun ga Albani da Jafar, mun ga Albani da Jafaru kwanan nan, za ku ga bidiyon su yana yawo. Me suke cewa? In ka je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a tsayawa a yi addu'a, ba a kallon alƙiblan, abu ɗaya kawai za ka yi in ka je ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, shikenan ka gama ziyara. Sai ka shige ka je kabarin Sayyidina Abubakar, assalamu alaika ya Abubakar Siddiq, assalamu alaika ya Umar al-Faruq, ya Umar al-Faruq. Wannan fa abin da suke faɗa kenan. Idan ban da wahabiyanci, yahudanci ne da bautan son zuciya, musulmi ya je kabarin manzon Allah, wani ma bai taba zuwa ba, tsakaninsa da annabi farkon zuwa kenan, amma abin da kake koya mai kawai yana zuwa assalamu alaika ya rasulullahi kawai ya shige. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jafa'i kuma kun ga in kun je ka je kabarin Shehu Tijjani, kar ku je, ba Shehu Tijjani ba ne target din. Za su ce maka kar ka je kabarin Shehu Tijjani ne, daga baya sai su ce maka to ai kabarin Sayyidina Rasulullahi ma ko shi yanda wannan na garin nasu ya faɗa, na nan garin namu kai Dr. Jaki yanda ya faɗa, bana son taimakon wane, bana son taimakon wane, bana son taimakon wane, ko sai ya kira sunan manzo Allah sai ce shi ma bana son taimakon sa. To shine a nan ma ake maka karatun a wayo, tunda ba za su iya fitowa karara su gaya maka ba, sai su ce maka ba a zuwa kabarin Shehu Tijjani, ba a zuwa kabarin Shehu Ibrahim, ba a zuwa kabarin waliwa ne, ba a zuwa kabarin waliwa ne. Daga ƙarshe sai su ce maka ko annabi, sai su ce maka in ka je kawai ka daga hannu assalamu alaikum ya rasulullah ka shige. Wannan musiba, annabi kawai in zo in ce assalamu alaikum ya rasulullah in shige. Wawaye kawai wanda ba su san me suke yi ba. Su je kuma kaga mutum ya je ya kama ɗakin Ka'aba yana ta kuka, ya riƙe ɗakin Ka'aba, wani gini kawai tsayayyen gini wanda kyakkyawan mumini ya fi ɗakin Ka'aba a gurin Allah. Mumini ɗaya in ji annabi, kuma kyakkyawan mumini guda ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba. Shine kuma zaka je ka riƙe gezanta kana ta kuka kana ta tawassuli wani gini ga annabi, kuma kana zuwa kana cewa kawai ka ce assalamu alaikum rasulullah ka shige. In ka je ma kar ka kalle shi, in zaka yi addu'a ka juya annabi baya. Wannan ne ba sa son a gaya wa mutane da haukan da suke yi kuka ga suna yi. To bari ku ji. Na farko dai a taƙaice a gurguje, ziyara ta makabarta ba haramun ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda ya ce in akwai irin kabarburan waɗannan mutanen a ciki kar ka ziyarta.
Manzo Allah ne faɗa ka? In akwai kaburburan irin shehunan mu, wai kar ka ziyarci makabarta saboda zai iya yiwuwa ana shirka a wajen, ana kaza. To kun ga jahili. Abu na farko ka sani, kabarin Baki a ta Madina, kabarin sahabbai, makabartan sahabbai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tarar an birna mushrikai a ciki, wasu an tone su, wasu ba a tone ba. Hadisai suka tabbatar. Annabi kuma ya ci gaba da birna sahabbai a gurin. Aka birna matan annabi da yayan annabi a gurin. Har yanzu magana da ake muku, an birna sahabbai tare da wasu mushrikai, tare da wasu arna kirista, wasu Yahudawa, an birne su tare. Me yasa ake zuwa kabarin nan? Da kake cewa inda akwai kabarin malaman ɗariƙa a ciki kar mutum ya je ziyara, sannan da kake cewa haramun, ai wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Kar ku buɗi baki ku ce wannan halal ne, wannan haramun. A ina manzon Allah kaga ya faɗa ya ce in akwai kaburburan shehunan ɗariƙa a cikin makabarta kar a je a ziyarta? Yarinta kawai da shirme a ilimi, a ina ka gani? Na ɗaya kenan. Abu na biyu, ba a neman tabarruki ka je kabarin wani waliyi ana neman tabarruki, ana shafawa, ana kaza. Ko da yake kafin wannan, bari ku ga abin da zan yi. Ya duba littafi mai suna Ar-Raddul Wafir ala man za'ama bi anna man samma Ibn Taymiyata ko Ibn Taymiyata Shaykh al-Islam kafirun. Sunan littafin kenan. Wanda ya rubuta wannan littafin wani babba ne daga cikin malaman su, Nasiruddin Dimashqi, wanda ya rasu a shekara ta 842. Malaman wahabiyya na wannan zamanin, mu'asirai irin su bin ba su me ka tafi Jami'atul Islamiyya, har wasu sun yi master, sun yi doktora akan littafin. Kaga littafi ya zama naku cikin gida bayan da za a yi a gudu ko? To bari ku ji masu neman albarkan kabari ga abin da ya zo. Almizzi yake faɗa, yake cewa kuntu shaban, na kasance, shi mai littafin ya kawo kisan nan na Mizzi, ya ce na kasance ni wata saurayi, wa kanat li bintun, ya kasance ina da wata ya, hasala laha ramadun, ciwon ido ya same ta. Wa kana lana i'tiqadun fi Ibn Taymiyya, ya kasance muna da i'tiqadi mai ƙarfi akan Ibn Taymiyya. Wa kana sahiba walidi, Ibn Taymiyya ya kasance abokin babana ne, inji Mizzi. Yace wa yati ilaina wa yazuru walidi, Ibn Taymiyya yana zuwa gidanmu, yana zuwa wajenmu ya ziyarci mahaifina. Fa qultu fi nafsi, sai ya ce sai na raya a raina, la akhuzanna min turabi qabri Ibn Taymiyata, lallai zan je in ɗebo ƙasan kabarin Ibn Taymiyya, fala ukhiluha bihi, zan zo in yi wa ‘'yata kwalli da ƙasan kabarin Ibn Taymiyya. Zan ɗebo ƙasan kabarin Ibn Taymiyya in zo in sa wa ‘'yata ido saboda tana ciwon ido. Fa innahu dala ramaduha, domin ciwon idon nata yayi tsayi har yanzu bai warke ba. Walam ya fi halkahalu, duk wani kwallin da zan yi amfani da shi na magani har yanzu baya mata amfani. Faji'tu ila alqabari, ya ce sai na zo kabarin Ibn Taymiyya. Fa wajadtu baghdadiyan qad jama'a min at-turabi suraran, sai na ga wani mutum ɗan Bagadada ya zo kabarin Ibn Taymiyya ya ɗebi ƙasan kabarin Ibn Taymiyya buhu buhu, suraran buhu buhu, ya tara ƙasan kabarin Ibn Taymiyya buhu buhu. Fa qultu ma tasna'u bi hadha, sai na tambaye shi nace masa me za ka yi da wannan ƙasan kabarin? Ƙala, sai ya ce akhaztuhu li waja'ir Ramadi ukhilu bihi, ya ce na ɗebi ƙasan kabarin Ibn Taymiyya ne saboda ciwon ido da muke yi a garinmu, zan je in dinga sawa mutane suna yin kwalli da ƙasan kabarin Ibn Taymiyya. Auladan li, saboda ina da wasu yara da suke da ciwon ido. Fa qultu, sai na ce masa wa hal yanfa'u zalika, shin ƙasan kabarin Ibn Taymiyya zai yi amfani a shafawa mai ciwon ido? Fa qala na'am, sai ya ce eh, yana aiki. Ya ce wa zakara annahu jarrabahu, har ya ambata min cewa ya gwada ma yana amfani da wannan ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah yana maganin ciwon ido. Mizzi ya ce fasdattu yaqinan fi ma kuntu qasadtuhu, sai na ƙara samun yaƙini cikin abin da na dimfara cewa lallai ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah yana da amfani. Fa akhastu minhu, sai na ɗibi wannan ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah, faka haltuha, na je na sawa ‘'yata a ido, wahiya na'imatun, tana bacci, fa bari at tawarki. To dan girman Allah, dan girman Allah, yanzu wannan yaron da ya zo yake wannan maganan da jahilci, aje ana neman tabarruki, ana shafan kabari, ana ɗebo ƙasan kabari, haka ya faɗa, ana ɗebo ƙasan kabari. To.
To kai da kake cewa ana ɗebo ƙasan kabari, a ina ka bar wannan? Ɗayan biyu, ko ka zama tataccen munafiki, ko ka zama baƙin jahili number one, ka zama baƙin jahili number one. Saboda in dan ɗebo ƙasan kabari ne, ga wanda in sun je sun ɗebo sun ce har magani ake da shi, ana zubawa da ƙasan kabarin Ibnu Taymiyya. A littafin ɗariƙa ne wannan, a littafin ku ne. Dan me baka fito ka kafirta malaman ka ba, kake nema ka kafirta mana malamai? A samu wani fitsararre kuma ya dangala wando, an zo ana magana kana taɓa malaman sunna. An taɓa su malaman sunna, sunna banza. Wannan sunna ce sunnar annabi? To wannan kun ji ɗaya ko? To mu ƙara gaba. Ga littafin Al'uqudud Durriya, gonan su mai taki, gashi. Mu buɗe shafi na 296, za mu ga suwaye masu bautan kabari. Za ka yi bayani, za ka fito, za ka yi bayani, za ka gane. A duba lokacin da Ibnu Taymiyya ya mutu, kai da kake cewa muna zuwa muna ɗebo ƙasan kabari, muna damƙo ƙasan kabari, gashi jama'a, gashi. Da Ibnu Taymiyya ya mutu, ga ma katabahul ulama fi wafati shaykh, abin da malamai suka rubuta akan lokacin da Ibnu Taymiyya ya mutu. Sai Ibnu Kasir ne, suwaye ne duka. Kuma ƙarya suke, za ku ga suna ƙoƙarin kare wannan abun cewan ai jahilai ne suka yi. Gashi sun ce ma katabahul ulama, malamai ne suka rubuta. Kun ga ba batun jahilci, sun ce malamai da bakin su. Kar ka zo kana cewa jahilai ne. Gashi lokacin da Ibn Taymiyya ya mutu, aka ɗauko gawansa aka ajiye. Wa hadara jam'un ilal qal'ati, da yawan mutane suka je prison ɗin da aka Ibn Taymiyya ya mutu a gurin. Fa uzina lahum bid dukhuli, aka yi musu izini, aka ce ku shigo. Wa jalasa jama'atun qabla al-ghusli, wasu daga cikin mutane malamai suka zo suka zauna kafin a wanke gawan Ibn Taymiyya. Wa qara'ul Qur'ana, suka yi ta karanta Ibn Taymiyya Qur'ani. Yau ka tambayi ba wabiye me hukuncin karanta Qur'ani wa mamaci, zaka ji ya ce maka haramun, biɗa. Gashi, wa qara'ul Qur'ana, suka karanta Ibn Taymiyya Qur'ani. Wa tabarraku bi ru'yatihi, suka dinga neman albarka da kallon gawan Ibn Taymiyya. Dan marasa kunya, fito kai mana bayani, fito kai bayani. Wa tabarraku bi ru'yatihi, suka yi ta neman albarka da kallon gawan Ibn Taymiyya. Wata ƙabilihi, suka dinga sumbantan gawan Ibn Taymiyya. Sun man sarafu, sai suka juya suka tafi, maza kenan. Wa hadara jama'atun minan nisa'i, mata su ma suka shigo. Fa fa'alna mithla zalika, suka aikata irin wannan abu. Me suka aikata? Suka karanta Alqur'ani, suka kalli Ibn Taymiyya, suka ɗebi albarka. Na biyu kuma suka dinga yi wa Ibn Taymiyya kiss. Mata su shiga kan gawan Ibn Taymiyya su je suna yi masa kiss. Wabiya, kuna da wannan a littafin ku ba? Kake kallon wani kawai an nuno shi a kabarin Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ya zo yana addu'a. Wai an nuno, sukan sa bidiyon wani dattijo ya zo a gaban kabarin Shehu Ibrahim ya zauna yana barhama, barhama, barhama. To sai nace, to sai me? Sai me dan naje kabarin Shehu Ibrahim na zauna ina barhama barhama, sai me? Barhama Allah na barhama? Ba haka nace ba, ba haka nace ba. Kaga sai me kenan? Duk da wanda ya zauna a jikin kabarin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana barhama barhama, da wanda ya je kabarin Ibn Taymiyyah ya dinga sumbantansa yana masa kiss, mata suka shigo suka dinga mai kiss suna tsotse bakinsa, da su da wanda ya je kabarin Shehu Ibrahim yana barhama, waye fi fajirci? In ma fajircin ne, waɗannan su suka fi fajirci. Matar da ba tashi ba, bai taba aure ba, kawai ta shigo ta tsotse wa Ibn Taymiyyah baki, haka ake yi? Ta kama bakinsa ta yi ta siɗewa, ta kama bakinsa ta yi ta siɗewa. Me yasa baka fito kare danci wannan ba in gaskiya ne? Gashi fa fa'alna misla zalika, suka aikata irin wannan, sun man sarafna, suka juya. Kai bari ku ji, washtadda zihamu, da cunkoso yayi tsanani, wa alqan nasu ala na'shihi manadilahum wa ama'imahum litabarruki. Da cunkoso yayi tsanani sai suka dinga jefa hankacif ɗinsu akan gawan Ibnu Taymiyya. Wani ma ya cire rawaninsa ya jefa akan gawan Ibnu Taymiyya. Dan me? Litabarruki, dan su kwaso albarka. Me yasa baka zo ka arnantar da wannan ba? Kai yaro da kai nake yi, me yasa baka zo ka arnantar da waɗannan ba? Litabarruki, dan su kwashi albarka. Wasaran na ashu alar ru'usi, ya zama na makaran Ibnu Taymiyya tana kan mutane, taratan ya taqaddamu wa taratan ya ta'akharu, saboda cunkoso sai kaga makaran ta yi gaba, wani sa'in makaran ta dawo baya. Wa kharajan nasu min aljami'i, mutane suka fita daga wannan jami'in da aka je za yi Ibnu Taymiyya sallah, min abwabihi kulliha min shiddati zihami, daga kowane ƙofa saboda tsananin taro. To bari ku ji a nan ƙarshe ƙasa a shafi na 297 sai ya ce wa hadara nisa'un kasirun bi haisi hurizna bi 15,000, mata sai da aka irga 15,000 waɗanda suka halarci jana'izan Ibn Taymiyya, mata 15,000.
Kuma kaga tunda ya ce a can sun mai kiss, ma'ana mata nawa ne suka sada bakin Ibnu Taymiyya suka tsotse? Kaga mutum 10,000, mata 15,000 kenan, ma'anan kenan. Wa ammar rijalu, amma maza, fahurizu, an ƙididdige su bi 60,000, sun kai 60,000, au aksar, ko fiye da haka, ila mi'atai alfin, har zuwa 200,000. To bari ku ji, ba nan ne take kace na ce ba. An je kabarin Shehu Tijjani an yi addu'a, an je kabarin Shehu Ibrahim an yi sallah, an roƙe su. To bari mu ji da wanda ya je, bari mu ji. Ya ce wa shariba jama'atun ilma allazi fadula min ghuslihi, aka samu wasu mutane daga cikin waɗanda suka je kabarin Ibn Taymiyya wajen wanke gawansa, ruwan wankan gawan Ibn Taymiyya, ruwan da aka gurje jikinsa aka wanke Ibn Taymiyya, aka wanke dattin da ya kwaso da ƙazanta da ƙwarƙwata da ya ɗebo a cikin prison. Wa shariba jama'atun lil ma'a allazi fadula min ghuslihi, wasu mutane suka kamface ruwan suka dinga sha. Inna lillahi. Wala kaman zan yi amai, afwan, ku yaƙuri, kaman zan yi amai. Mutum da ƙwarƙwata a jikinsa da datti, ku wanke ruwan gawansu, Wahabiya, Salafiya, ku sha, ku wanke ruwan ga kai, ku yaƙuri, akwai ƙazanta da yawa. Wa shariba jama'atun nilma allazi fadula min guslihi, wasu suka shanye ruwan wankan gawan Ibnu Taymiyya. Waqta sama jama'atun baqiyata sidri allazi gusila bihi, sosan da aka sa aka gurje jikin Ibnu Taymiyya, wasu suka ɗauko sosan suka dinga rabawa a tsakaninsu suna cinyewa. Sosan da aka gurje jikin Ibnu Taymiyya suka ɗauko suna rabawa. To ku kiyaye mu Wahabiya, ku kiyaye mu, wallahi wallahi tallahi, in kuna so malaman ku su zauna lafiya, ku daina taɓa malaman wasu, ku daina taɓa malaman wasu. In kuna cewa wasu mushrikai, ku ne baƙaƙen arna mushrikai number one tatattu, baƙaƙen mushrikai kenan masu shan ruwan wankan gawan malamin su, baƙaƙen mushrikai masu cinye abin nan ɗinsu. Wawaye kawai, ba ku san me tauhidi ba, ku zo kuna wani magana, kuna wani wannan yaron ba zai iya ba, ku turo wani. Gashi ya ce wa taraddada ba a zuwa kabarin Shehu Tijjani, kar ku je. To gashi wa taraddadan nasu ila qabarihi ayyaman, a shafi na 298, wa taraddadan nasu ila qabarihi, mutane suka dinga kai kawo a kabarin Ibnu Taymiyya, suna zuwa ziyara. Kai gashi a littafin ka an ce a je kabarin Ibnu Taymiyya, oh ni ka raina wa wayo, kan na je kabarin Shehu Tijjani ko kan na je kabarin Shehu Ibrahim. Wa taraddadan nasu ila qabarihi ayyaman kasira, mutane suka dinga zuwa kabarin Ibnu Taymiyya tsawon kwanaki, lailan da daddare zaka je ka ga masu ziyara, wa naharan da rana ma zaka je ka ga masu ziyara. Wa ru'yat lahu manamatun kasira saliha, aka dinga ma Ibnu Taymiyya kyawawan mafarkai. Yau ka samu ba wahabi bakin shegi ka ce masa ana ganin annabi, masu addinin mafarki, amma kaji wa ru'yat lahu manamatun kasira, aka dinga ganin Ibnu Taymiyya a mafarki saliha. Gashi nan a cikin aljanna, gashi har ana iya mafarki da shi, duk sun faɗa. Ka duba Runa Ibn Qayyim yana ba ana kallon Ibnu Taymiyya yana ba da fatawa, yana cewa in bala'i ya shiga ga bala'i suka rasa wani abu da za su tambaya ma, sai ka ji sun je sun yi mafarki da Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya sai ce ai kaza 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 ne, a mafarki ma fatawa yake ba su. Ƴaƴan marasa kunya kawai wanda kuka raina Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ko. Warasahu jama'atun bi qasaidin jamma, aka samu waɗanda suka yi mai ta'aziyya da ƙasidu masu yawa. To shikenan, gashi cewan Ibn Taymiyya ya mutu, muna zuwa kabarin Shehu Tijjani, muna roƙon Shehu Tijjani, muna cewa Shehu Tijjani a yayi mana damuwa, a yi kaza. To bari mu ji ku kuna yi, ga abin da suke faɗa. Ainal mu'ini alal khutubi idza arat, ainal musa'idi inda faqadil mus'idi. Ainal mu'ini, ina mai taimako na, alal khutubi in na shiga cikin musibu, idza arat, in sun taso min, ainal musa'idi inda faqadil mus'idi, ina mai taimako na bayan Ibnu Taymiyya ya mutu. Gashi a kabarinsa suka je suna cewa ina mai taimako bayan Ibnu Taymiyya ya mutu. Ku ji tsoron Allah Wahabiya, ku yaran da ake batarwa, waɗannan yaran da aka sa muku akan mimbari suna batar da ku, ku tambaye su me hukuncin wannan, ku tambaye su.
Dan ya Rasulullahi, ku tambaye su me hukuncin wannan. Suna batar da ku, suna cutar da ku, ku tambaye su me hukuncin wannan. Ainal mu'in alal khutubi idarat. An je kabarin Ibnu Taymiyya ana ce mai ina mai taimako in musiba ta dan karo mu. Yau gashi wai a cikin Wahabiyya, saboda rashin imani da rashin mutunci, wai suke kallon kaman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suke cewa ba sa son taimakon sa. Ga Ibnu Taymiyya suna gaya masa a bakin kabarin sa, tun da ka mutu ina mai taimakon mu, ina wanda zai kawo mana agaji? Gashi in ma kaga ce ba bakin kabari ba ne, ya ce awa ma da raman kuntu ta'rifu qad madali sabilihi fi dankiladin musadi. A bakin kabari ake gaya wa Ibnu Taymiyya wannan. Kai in ma baka gane ba, gaba ya ce maka qif in mararta bi qasiyuna ala tharafi darihi fihi darihu alimil mutafarridi. In ka je Qasiyuna, wurin nan, wannan yankin, ka tsaya a gurin, akwai kabarin wani al'alimu, babban malami, almutafarrid, wanda shi shi kadai ne. Kun ce kar a ziyarci kabarin wasu, gashi kun zo kuna ziyarar kabarin, kun ce ma a ziyarci kabarin Ibn Taymiyya. Ka fito ma ka ce wannan littafin baka yarda da shi ba ma ƙarya kake, dan ka zama mahaukaci. Wanda ya rubuta ya rayu da Ibn Taymiyya, sunan shi Abdul Hadi. Wanda ya taƙiƙin littafin dan kwana kwanan nan, Hamidul Faqi, wanda kuke kiran shi da Imamu Ahlus Sunna a Madina, kuma duk bai fito ya ce wannan abin haramun ba ne. Gashi ya ce wa ajab, ka yi mamaki, ka in je Shehu Tijjani muna roƙonsa a bakin kabarinsa muna cewa ya ba mu. Ya ce wa ajab, ka yi mamaki, li kabarin, ga wani kabarin Ibnu Taymiyya kenan, dan mabaharan zahiran, ya taro wani kogin ilimi wanda yake cikakke, bil fadli yaqzifu bil ula was sudadi. In kana neman ɗaukaka, in kana neman shugabanci, tafi kabarin Ibnu Taymiyya, yaqzifu bil ula was sudadi. Kabarin Ibnu Taymiyya ne zai baka shugabanci, zai baka jagoranci. Tafaddal. Kai mai cewa ba za kabarin Shehu Tijjani waje a cikin hudubar taka da kace kai, ban san ko ka karanto wannan baitin ba, cewan kabarin Ibnu Taymiyya yana ba da shugabanci, yana raba. Ga mushrikai nan, ga sunan, ba wani ƙato da ya isa ya je kabarin Ibnu Taymiyya. Kuna zuwa yana rubuce, mutane sun je kabarin Shehu Tijjani, baka san me ya kai su ba, haka kawai. Kuma annabi yayi umarni da a ziyarci makabarta, ku ce kar aje, saboda wani dalili? Gashi ya ce bayan Ibn Taymiyya ya mutu fa, basharun yubashiru bil gina man ja'ahu. Ibn Taymiyya mutum ne da yake albishir, da in ka ziyarci kabarinsa zai maka albishir, zai ce maka gashi, ga shugabanci, ga kuɗi, ga lafiya, ga aihuwa, duk an baka. Gashi basharun yubashiru bil gina man ja'ahu, yasrun yasurru fu'ada anin muzidi. In ka shiga cikin matsala, zuciyarka tana cikin kunci, je ka kabarin Ibn Taymiyya, zai yayi maka damuwa. Gashi a rubuce. To nan ya rage muku, ku ne ba ku da hankali, ba ku san me kuke yi ba. A gurguje uwa, abin da nake so zan yi khatima da shi shine, muna jawo hankali, ni dai Allah bai taba gwada mun ba, amma muna jawo hankali ga 'yan uwa saboda gudun irin wannan sharri na Wahabiya, cewan ana kaza ana kaza. To da Allah, inda abubuwan da ake ba muna yi don su ba, muna faɗa tsakani da Allah, inda abubuwan da ake wanda suka saba wa shari'a, wanda bai dace ba, lokacin da mutum ya ziyarci kabarin wani bawan Allah salihi, to ya daina. Amma dan ka je gurin, in ka je in akwai faraga kai sallah a gurin, ba abin da ya bata maka sallanka, ba abin da ya bata maka sallanka, lafiya lau sallanka. Ka yi addu'a a gurin, a gurin ƙwarai. Za mu karanta maganar Ibn Taymiyya duka wannan duka ka yi. Ibn Taymiyya ya yadda da wannan, ya yadda cewa wannan ba wani abu ba ne, duka ana yi. Don haka yan uwa a gane wannan ba wani abin damuwa ba ne. In an je a yi ziyara yadda ya kamata, a yi addu'a a gurin, bayan an yi addu'a a yi abubuwan da suka dace, wannan duka ba laifi a ciki. Kamar yadda Ibn Taymiyyah an duba Iqtida'us Sirat al-Mustaqim a shafi na 255 a irin nawa, za a ga me Ibn Taymiyyah yake faɗa akan kaburburan bayan Allah. Karka ji haushi, kar ka ji haushi, ka fara jin haushin malamin ka. Gashi zan karanta maka. Yace a gurin kabarin bayan Allah akwai abubuwa da suke faruwa, karamomi masu yawa suna faruwa. Allah yana karɓan addu'a a gurin. Allah baya son wasa in an je gurin. Ibn Taymiyyah ne yake koya mana. Da haka in ka je kabarin Shehu Tijjani ko kabarin Shehu Ibrahim, ka tsaya ka nutsu, ba wasa a gurin. In za ka yi addu'a ka samu huduri, ka samu nutsuwa, ka samu yaƙini. Eh, Allah yana karɓa sosai, in ji wa in ji Ibn Taymiyyah. In an je kabarin bayan Allah akwai karamomi a gurin, Allah baya son wasa a gurin. Ibn Taymiyyah ya ce wa kadhalika, haka cikin Iktidau Siratul Mustaqim shafi na 255, haka ma yuzkaru minal karamati, abin da ake ambatawa na karamomi, wa khawariqil adati, da abubuwan da suka saba tunanin mutum, suka shige hankalin mutum, Allati tujadu, wanda ake samun su inda quburil anbiya'i was salihina, a kaburburan annabawa da kaburburan salihai. Kamar me Ibnu Taymiyya ya ce? Mislu nuzulil anwari, kaman saukan haske, zaka dinga ganin haske yana sauka a kabarin annabawa da kabarin waliyai salihai, wal mala'ikati, da saukan mala'iku inda ha. Sai sa a cikin al'uqudud durriya din za ku ji suna ta faɗa, shi Ibnu Taymiyyah shi ya koya musu, za ku ji sun ce wa bihi mala'ikatul kirami tadawwafat. Akan kabarin Ibnu Taymiyyah mala'iku suke ta dawafi suna kewaye. Wato kun gani daga yanda suka ciro kenan. Suka ce, ya ce wal mala'ikati, da yanda mala'iku suke sauka inda ha a gurin wannan kaburburan, wa tawaqqi shayatin wal baha'im laha, da yanda shedanu suke guje wa kaburburan bayan Allah da annabawa da salihai, da dabbobi ma ba sa zuwa gurin. Yace wandifa'un nirani an hawa amman jawaraha, da yanda in ka birna dan uwanka kusa da kabarin wani waliyi salihi, to zaka ga in ma dan uwanka dan wuta ne, sai ya zamana cewan Allah ya cire shi daga cikin wutan saboda albarkan wannan waliyin da ka birna dan uwansa a ciki. Shi ma yana cikin al'uqudud durriya sun faɗa, nazalta ala ahlil maqabir rahmatan. Ibnu Taymiyya ka sauka wa mutanen makabarta kana rahama, wa anqaztahum, ka cece su min zulmati zalmi wa zama, daga duhun zalunci, daga duhun kishi. To kun ga yanda suka samu kenan, Ibnu Taymiyya ne ya koya musu. Wa tawaqqi shayatin wal baha'im laha wa difa'in nirani an hawa man jawaraha wa shafa'ati ba'dihim fi jiranihi min al mauta, da yanda wani na cikin kabarin in waliyi ne ko salihi zai ceci wani na kusa da shi makwabcinsa a cikin makabartan, inji Ibnu Taymiyya. Yace wastihbabul indifani inda ba'dihim, da yanda aka so mutum ya birne yan uwansa a kusa da kaburburan bayin Allah salihai, wa husulul unsi, da yanda ake samun ɗebe kewa, wasakinati, da nutsuwa inda ha a gurin makabartan. To gashi ana samun ɗebe kewa da nutsuwa da kaza, ya ba zan je kabarin Shehu Tijjani ba, ya ba zan je kabarin Shehu Ibrahim ba. Wa nuzulil azabi biman istahana ha, da yanda azaba za ta sauka ga wanda ya walakanta wannan kabarin, ya walakanta kabarin bayin Allah. Ibn Taymiyya bari mu ji hukuncinsa, sai ya ce fajinsu hadha haqqun, duk wannan abin da muka faɗa duka gaskiya ne, laisa mimma nahanu fihi, ba a kansa muke magana ba. Sai ya ce bari in taƙaice muku zance, wa ma fi quburil anbiya'i was salihina, abin da yake kaburburan annabawa da salihai min karamatin lahi, na irin karama da Allah ya musu, wa rahmatihi, da ramar da Allah ya musu, wa malaha inda lahi min alhurmati wal karamati, da abin da kaburburan suke ɗauke da shi na alfarma da daraja a gurin Allah, fauqa ma yatawahhamuhu aktharul khalqi, ya fi ƙarfin abin da mafi yawan mutane suke tunani. Lakin laisa hadha mawdi'u tafsili zalik, sai dai ba nan ne gurin da za mu yi bayanin wannan abin filla filla ba. Tafaddal, in kai jahili ne baka san gidanka ba, gashi muna sanar da kai. In kai jahili ne baka san gidanka ba, gashi muna sanar da kai. Da haka yanzu abin da muke faɗa, an je babu wasa a gurin, mutum ya tsaya yayi abin da ya kai shi, ziyara, ya yi musu addu'o'i, bayan ya musu addu'o'i shi ma ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya masa bukatunsa, saboda albarkan da yake gurin. Kuma Allah zai yi. Allah ake roƙo. In ka ga mutum ya je kabari, kai ko ka ga mutum ya je ya ce ya wane yi min na cikin kabari, ba yana nufin shi zai mai ba, Allah ne zai mai. Daidai yake da yanzu in ce wane yi min, da kai da shi da matacce da rayayye duk ɗaya ne. Ba matacce ba ne yake yi, ba rayayye ba ne yake yi, me yi Allah ne. Idan na zo na kalli wani a raye na ce yi min, ban mai da shi Allah ba. To haka na ce matacce yi min, shi ma ban mai da shi Allah ba. Da haka wannan ita ce magana ta gaskiya. Wahabiya manya. So sannan yan uwa ku gane, addu'a a gurin makabarta cewa an je ba a addu'a ƙarya ne. Manzo Allah ya ce ayi, hadisai ingantattu, addu'a ake yi. Abinda ma yake kai mutum makabarta ma in ka ziyarce su ma ka yi addu'a. Ga hadisai guda biyu kacal. Hadisin Buraida radiyallahu anhu gashi yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yu'allimuhum, annabi yana koyar da sahabbansa, idza kharaju ila al-maqabiri, idan sun fita za su tafi makabarta, an ya qulu, manzo Allah ya ce sahabbansa su ce assalamu alaikum ya ahlad diyari, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku mutanen wannan gida, minal mu'minina wal muslimina, mu'minanku da musulmanku, wa inna insha Allah bikum lahiquna, mu ma muna kan hanya za mu tarar da ku insha Allah. Manzo Allah sai ya ce as'alullaha lana wa lakumul afiya, ina roƙon Allah wa kaina da ku matattun gaba ɗaya, ina roƙa mana lafiya. As'alullah, ina roƙon Allah. Ka ce ba addu'a makabarta, zo ka gyara annabi.
Dan iya, dan na iya. Ku zo ku gyara annabi salafiya. Ga manzo Allah yana faɗa as'alullah, ka ce annabi ya koya wa sahabbansa in sun je su yi addu'a su roki Allah a gurin, su yi addu'a wa kansu, su yi addu'a wa mamata. Ashe in ka gani na je kabarin Shehu Tijjani ina addu'a, ɗayan biyu nake, ko ina yi wa kaina ko ina yi wa shi wanda na je wajensa. To kuma wa ya koya min? Manzo Allah, annabi ne ya faɗa gashi as'alullah lana wa lakumul afiya. Na ɗaya ko hadisi na biyu, hadisin sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa qalat rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaifa aqulu ya rasulullahi fi ziyaratil quburi, annabi me zan ce in naje ziyartar makabarta? Qala, manzon Allah ya ce quli, ki ce assalamu ala ahli diyari minal mu'minina wal muslimina, amincin Allah ya tabbata akan mutanen wannan gidan daga muminai da musulmai, wa yarhamullahu almustaqdimina minna wa minkum, Allah ya gafarta wa waɗanda za su taho daga cikinmu, kuma Allah ya gafarta muku, wal musta'khirina, da wanda za su zo a bayan mu, wa inna insha Allahu bikum lahiquna, mu ma in Allah yadda za mu zo mu tarar da ku. Addu'a ce ya koya wa sahabinsa Buraida, ya koya wa matarsa Ummul mu'minina Sayyidatuna Aisha, wanda manzo Allah yake cewa khuzu nisfa dinikum inda hadhihi al-humaira, rabin addini duka yana hannun Sayyidatuna Aisha. To dan na iya ba salafi ba wahabi, ga Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, ita gata wanda addinin rabin sakaco kam dungurungum yana wajenta, bata gano abin da ku kuka fahimta yau ba. Gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. To da haka da Allah ya ji tsoron Allah, ya daina batar da mutane, daina batar da mutane. Kawai mu muna nasiha, ko ma wace makabarta mutum ya je ba wajen wasa ba ne, ba wajen wasa ba ne, guri ne da ake son a samu huduri, a samu nutsuwa, kayi addu'a, kayi wa mutanen makabartan addu'a, mutumin kabarin kai masa addu'a, kai ma ka roki Allah a gurin. Manzo Allah ne ya koyar. Mu ga wani dan iya, dan na iya da zai zo ya ƙara mana abin nan. Mu ne Ahlus sunna, to ga sunnar ka juya mata bayan ka isa. Shirka shirka, ga shirka yanzu muka karanta maka a cikin littattafan gidanku, ya rage maka kuma. Da haka yan uwa, a taƙaice saura bidiyonsa guda ɗaya wanda nake son zan bashi ansa a kai, wanda nake son zan bashi ansa a kai, sai a ji me ya faɗa, mu ma kuma ya ji me za mu faɗa masa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. A yan uwa ga bidiyonsa.
Muna ganin da yawa daga cikin shehunnai sun halakar da mutane. Yanzu wani shehu da sau da dama ina faɗarsa, ɗan Ghana, wani shehu da aka yi wai mai Kano, wanda yake zagin Allah ƙarara, ya ce wa mutane ku yi rawa, ku yi laya, ku ɗau rubutu, ku yi kwarkwasa, ku yi kaza, in an je lahira ku ce wa Allah ni ne. Saboda mahaukaci ne, bai san da wa yake magana ba. Wanda yake cewa in Allah ya kuskure su suke gyara mai, mahaukaci sha sha sha. To a yanzu a Ghana akwai masu bauta masa. Ai kun gani wani yana waƙa yana kiɗa, shehu wane wane shi ma Allah ne, shehu wane wane shi ma Allah ne, shi ma shehu mai kanan suka kama sunansa suka ce shi ma Allah ne. Kaga wannan shi ya koyar da wannan mummuna aƙidar da rayuwarsa, kuma ya mutu aka yi masa. Da haka haramun ne a musulunci kai ziyara makabartar da irin waɗannan mutanen suke kwance a cikinta, saboda daidai yake da zuwa coci, daidai yake da zuwa inda gunki yake ake masa bauta. Ina fata an fahimci wannan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka cika bakancan ka tunda.
To, kun ga irin abin da kullum muke so su wahabiya su duba su fahimta kenan. Yanzu kun ga wannan ɗaya ne daga cikin shehunanmu na ɗariƙa, Shehu Abdullahi Mai Kano, Allah ya gafarta masa, albarka annabi. Ya ɗauko shi ya irin wannan maganganu a kansa. Yanzu saboda Allah, kamar yadda suka yi kwanaki suka ɗauko Chief Imam na Ghana, shi ma suka yi ta yi. Yanzu saboda Allah, idan ka ji na tattake Ibn Taymiyya, na yaga banza, na yaga wofi, ko na yaga wani ɗan Abdul Wahabi ko wani Albani ko wani abu, ka ji na keta su, na yi laifi tsakani da Allah. Tsakani da Allah, ni kana ganin yayi daidai a gaya wa shehunai da malamai na haka? Sannan ni in na zo sai in lallaba Ibn Taymiyya in wanke shi da soso da sabulu, kutufo zan masa, uwarsa zan ci, wallahi bai isa ba Allah. Wannan ne ba ta yi muku ba, ku isa ba Allah ku zagi shehunan mu, mu bar shehunan ku. Na rantsi da Allah ba za a yi haka ba.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba yanda mutane suke tunani. Ta fanjama fanjan, in za ta fashe ta fashe, in za ta ɗinke ta ɗinke. Ka taɓa shehuna, duka zan yi wa shehunka. Allah bai yi ruwan tsiran shehunka ba, wallahi wallahi Allah bai yi ruwan tsiran shehunka ba. Wannan ta yi maka daɗi ko ka ta yi maka, dole mu taka shehunanku. To amma kun ga da yake rashin adalci irin na Bawahabi, ya ce an zo an kawo shi Abdullahi Mai Kana ya ce ku yi rawa, ku yi kaza, in kun je ku ce wa Allah ni na yi. Sai ya ce wai ya zagi Allah. Yanzu dan na ce ka yi rawa, ka yi kiɗa, ka yi kaza, in ka je ka ce wa Allah ni na yi, shine zagin Allah? Waye ya taɓa kiran wannan abin zagin Allah? Sannan kuma sai ya ce shi ya koyar, sai ya ce wai ga wasu nan sun zo suna kallon wasu shehunai suna cewa shi ma Allah ne, wane ma Allah ne, har shi Abdullahi Mai Kanan shi ma Allah ne, sai ya ce shi ya koya musu. To ya za ka kawo wani abu daban da ka kafirta shi a kai, sannan kuma ka ɗebo abin da almajirai suka yi daban ka kuma ce wannan abin hukuncin su ɗaya? Ai da ka tashi za ka kafirta shi sai ka kawo gurin da ya ce wane da wane da wane da wane a cikin almajirai ku ce wane da wane Allah ne, baka kawo ba ka kafirta shi, ka ce yayi wa Allah rashin kunya. To yanzu za mu nuna maka me yi wa Allah rashin kunya, za mu nuna maka me yi wa Allah rashin kunya yanzu, za mu nuna maka me yi wa Allah rashin kunya ƙwarai da gaske a rubuce zaka gani. Kaga shi dai Shehu Mai Kana baka kawo yanda ya ce a cewa na Allah ba ne, za mu nuna maka yanzu. Zaka ga me yi wa Allah rashin kunya na gaskiya da gaskiya, yanzu za mu nuna maka. Zaka masu ganin waya zafi muke yi, ba wani zafi wallahi, ba wani zafi, sanyi muke yi, ruwan sanyi lumi lumi. Ya an taba Shehu Tijjani ne na zo yana karewa, wannan yayi zafi da ya oh, wato in bar Shehu Tijjani a taba shi ko shine na abin nan, ba wannan, ba wannan, ba wannan. Bari ka ga babban mai yi wa Allah rashin kunya, ba mai cewa an je a cewa Allah dan Shehu Mai Kana ya ce in kun je ku cewa Allah ni ne, ai ba ƙarya ya faɗa ba. An je lahiran za a ce kai wa ya ce ku yi, za su ce Shehu Mai Kana ne, shi kuma ya faɗi gaskiyansa, ya ce in an je ku nuna ni, sai me, sai me. Amma bari ka ji mai yi wa Allah rashin kunya, babban mara kunya, fitsararre, tataccen mara kunya shine Ibnu Taymiyya. Babban fitsararre mara kunya, mara kunya number 1 Ibnu Taymiyya. Gashi bari mu nuna maka. Ibn al-Qayyim ya ce cikin Madarijus Salikin na juz'i na 2 shafi na 489 ga abin da ya faɗa. Thumma akhbara an-nasa wal umara'a sanata 702 lamma taharraka Tatar, lokacin da Tatar suka zo za su yaƙi Sham, suka zo za su yaƙi musulmai, Ibn Taymiyya ya ba da labari ya ce annad da'irata wal hazimata alaihim, bala'i da rugujewa zai samu Tatar, kuma ƙarya yayi, yaƙin an faɗi, yayi ƙarya an faɗi, wai shi zai gwada karama. Wa anna zafara wan nasara lil muslimina, rinjaye da nasara na musulmai ne. Wa aqsama ala zalika aksara min 70 yaminan, Ibn Taymiyya sai da ya rantse so fiye da 70, fiye da so 70. Fa yuqalu lahu, sai a ce wa Ibn Taymiyya kana rantsuwa, kana ganin ana ganin ka malami, qul insha Allahu. Ibn Taymiyya ka ce insha Allahu. Fa yaqulu Ibn Taymiyya sai ya ce insha Allahu ta haqiqan la ta'liqan, na ce insha Allahu ta haƙiƙan, dole sai Allah ya mun yanda nake so, la ta'liqan, ban allaka abin da insha Allahu ba. Waye tataccen arni mushiriki dan wuta titar Ibn Taymiyya. Eh, in kana neman bakin arni mai lasisi dan wuta ka samu Ibn Taymiyya. Ya rage maka ka zo da kake kafirta malamai, an ce in kun je lahira an ce ku tambaya ku ce ni yayi Allah rashin kunya. To ga babban mai yayi Allah rashin kunya. Annabi alaihi salatu wassalamu Allah ya gaya masa alqur'ani, kar ka ce gobe zan yi abu face sai ka ce insha Allahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce mai ko me zaka yi ka ce insha Allahu. Ibn Taymiyya ya rantse fiye da so 70, ana ce masa ka ce insha Allahu so 70, fiye da so 70 ya ƙi ya ce insha Allahu. Daga ƙarshe ya ce kai la tukthiru. Ibn al-Qayyim ya ce wa sami'tu, na ji Ibn Taymiyya da kunne na ya ƙulu yana cewa la tukthiru falamma aksaru alayya, lokacin da jama'a suka takura min suka ce ka ce insha Allah, ka ce insha Allah, ana ta ce, ana ta bin sa fa ya ce insha Allah. Qultu, Ibn Taymiyya sai ya ce la tuksiru, kar ku takura min da cewa sai na ce insha Allah, kar ku takura min, bari ku ji ƙarya na biyu. Sai ya ce kataballahu ta'ala fil lauhil mahfuzi, Allah ya rubuta a allan lauhul mahfuzi annahum mahzumuna fi hadhihi al-karra, lallai waɗannan mutanen su za su ruguje a wannan karan, wa annan nasar al islam, musulmai ne za su yi nasara, kuma ƙarya ba su yi ba. Ka ji na farko ya ce ka ce insha Allah, ya ki, sai da mutane suka takura fiye da su 70, da ƙyar aka matsa ɗan batalika ya ce insha Allah. Da ƙyar aka matse shi, tsohon munafiki, tsohon najadu, tsohon harran, da ƙyar aka matse shi ya ce insha Allah, da ƙyar. Kai ka zo kana kafirta shehunan mu, ga wannan a cikin littafinka. Sannan ya ce kai kar ku takura min, na hango a lawul mafuzi Allah ya rubuta. A ina Ibnu Taymiyya ya hango lawul mafuzi din? A ina ya hango? Yana iya hango lawul mafuzi, yana iya wa Allah dole, yana iya cewa insha Allah, yana iya yin abu ba tare da ya ce insha Allah ba. Wanda duk ba a kiristanci ba ne a wajenka, ba arnanci ba ne wanda ka raina shehunan ɗariƙa, su Shehu Mai Kano, su waye da sauran shehunan mu, su ka raina ko? Ba wani nasiha da za mu yi wa wani yanzu. Duk wanda ya kafirta Shehu mai mun kafirta nashi, duk wanda ya zagi Shehu mai mun zagi nashi. Duk na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, duk wanda ya taba wani shehi daga cikin shehunanmu, in na sai dai in jikin nan ba numfashi, mun daina numfashi, to wannan kuma ba yanda za mu, ko a'a wani abu muna kwance ba lafiya, ko wani abu, ko zagin bai zo kunnen mu ba. In ka taba shehunanmu, na rantsi da Allah ya mun dirje Ibnu Taymiyya, na rantsi da Allah ya mun dirje Albani, na rantsi da Allah ya mun dirje Ibn al-Qayyim, na rantsi da Allah ya mun dirje Ibn Abdul Wahhab. Duk wanda kake ganin ba zai abin nan ba, wallahi tallahi sai mun dirje shi. Marasa mutunci kawai, ku zo kuna kafirta shehunan wasu, ku kuna koya wa mutane iskanci da sunan karatu da sunan tauhidi, masu bautan gunki, masu bautan tsimbirbira, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba su kaunan annabi, ba sa son annabi, ba sa son bayin Allah. Da aka yi uwa abu haka zai yi ta tafiya, haka zai yi ta tafiya. Ba wani ɗa da zai zo ya taɓa mana shehunai mai shiru mu ƙyale shi. Kowaye ya taɓa mana shehunai sai mun taɓa shi, sai mun taɓa shehunansa. Kuma irin waɗannan yara da wahabiyan suke turowa, da ba dan laruran kawai dai abin mun ga yana yawo ba, ai ba su kai ma a kula su ba, wallahi ba su kai ba. Da haka Allah ya mana magani, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan magana ta ƙarshe, afuwan da yake faɗa, wai suna zuwa suna cewa wane ya ce ni ma Allah ne, kai ma Allah ne. To ya gaje ka duba littafin Ibn Taymiyyah, shi ya halatta, wallahi tallahi shi ya halatta, wallahi tallahi Ibn Taymiyyah ne ya halatta mutum ya kalli kansa ya ce wa kansa Allah. Ya ce in ya shiga cikin halin jazaba zai iya kallon kansa ya ce shi Allah ne. Subhani, tsarki ya tabbata a gare ni, anal haqqu, ni ne Allah, ma fil jubbati illa Allah, cikin riga na ba kowa sai Allah. Ibnu Taymiyya ne ya faɗa, wallahi yana nan a rubuce a littattafan samiya barkatai, sunan wani gari a Bauchi, gurare da yawa suna nan. Duba Majmu'ul Fatawa, ka je kai sacin ko a shamilanka kawai ka rubuta anal haqqu, ni Allah ne, zaka ga cikin Ibnu Taymiyya ya faɗa. Da haka in zaka yi waɗancan hukunci sun ce wani Allah Allah kafirai ne, babban kafiri a kafaru minhum Ibnu Taymiyya, babban kafiri sai ka ce Ibnu Taymiyya. Wannan shine magana ta gaskiya. Ba wani wayo da za ku mana ku yi ilja'in mu zuwa defense side, mu zama na kawai muna kallon ku kuna kafirta shehunan mu. In za ka yi magana akan su, ka yi magana akan su mana su din. Me ya kai kai magana akan wani shehi? Kana da saɓani da su, yi magana akan su, tsakaninka kai da su ne. Ba kwa karatu, shawara muke ba ku kyauta, ku je ku yi karatu. Allah ya datar da mu, albarkan manzo Allah, Allah ya sa mu gane, su ma Allah ya ganar da su, albarka annabi alaihi salatu wassalam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.